Yana ɗaya daga cikin manya-manyan istighfarorin da idan mutum ya yi shi da dare ya kwanta bacci, in har Allah maɗaukin sarki ya ɗauki rayuwar shi a wannan kwanciyar, to kau tabbas wato yana daga cikin 'yan aljanna, saboda abin da ya ƙunsa na ma'anoni shi wannan istighfarin. In kun lura, abin da bawa zai ce: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Wannan kalman Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta kalma ce ta tauhidi. Allah, kai ne mahalicci na, kai ne makirkiri na, madaukin nauyi na, babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai kai. Khalaqtani, kai ka halicce ni, wa ana abduk, kuma ni bawanka ne, wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu, ina akan alƙawarinka nami na tauhidi, ina akan alƙawarinka wanda wato kai mani na gafara da alkawarin da ni na ɗauko gare ka cewa zan bauta maka ba tare da haɗa ka da wani abin bauta ba, ina nan akan shi. To wannan kalmar da bawa ya buɗe da ita, sannan kuma ya shigo da ikirari cewa abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli, can ƙarshen istighfarin kenan. Kenan wato Allah, ina ikirari da lallai kai mana ni'ima. Allah, ina ikirari da cewa lallai kai ne wato na saba mawa da nau'ukan zunubai irin na gajiyawa ta, kuma baka gushewa kana gafarta mani. Wannan kalmomin dama su ne kirari da bawa ya ma Allah subhanahu wata'ala, kai ka halicce ni, bawanka ne, tasbihi ne ga Allah subhanahu wata'ala. Ambatan cewa wato wa ana ala ahadika wa wa'adika, wannan wato tabbatarwa ne cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi mabawa ni'imomi wanda yake ga sunan da yawa. Sannan cewa ina wato abu bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi, sannan kuma ina ikirari, ina furtawa, ina faɗa buɗe cewa ka yi man ni'ima ya Allah, na gode. Ina faɗa cewa na saba maka ya Allah, ka gafarta, ka kau da kai. Wannan shi ma wani abu ne wanda yake ya kunso irin wancan kalmomi na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shi yasa wannan nau'in istighfari yake da tasiri, yake da ƙarfi. Malam ya ce tauhidun, istighfarin nan tauhidi ke ciki, wastighfarun, kuma istighfari ke ciki. Fa hadhihi kalimatu zannuni. To irin wannan ne da kalmomin shi wato Annabi Yunus ya faɗa alaihi salam, tsira Allah da aminci Allah sabata a gare shi. Jama'at baina tauhid, ta taro tsakanin tauhidi allazi huwa ashrafu amalin nataqarrabu ila Allah bihi. Wannan shine mafi girman darajar aiki wanda muke neman kusancin Allah da shi, shine kace la ilaha illa anta. Kuma sannan a'zamu ma ta taqarrabu ila Allah bihi, shine mafi girman abin zaka nemi kusancin Allah da shi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.